Damuwa ta kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke ban san sokanci da rashin nutsuwa, maza ɓace mana ganin tun kafin ranki ya fi dare duhu. Ganin maganganun Nafisa ba na ƙare ba ne ba, shi yasa ya dakatar da ita cikin fushi, amma hakan bai sa ta tsagaita da tijarar ba. Sai mahaukacewa da ta ƙare cikin ɗaga murya tana kuka tana fallasa mugayen alwashinta akan Dija. Muryarta sai sarƙewa take tamkar za ta yi amai. Shiru yana kallon ta domin ya san ya taɓo ta. Bai kyauta mata ba saboda tunda ya fita sanda Biba ta sanar masa da halin da mama ke ciki bai kuma waiwayen gida ba. Ko kayan da ya canja masa da ya turo ya ɗaukar masa, kuma ya tabbata sun yi halin nasu da ita saboda ba sa zama inuwa da dalili kenan da baya zuwa gidan sai da babban dalili. Ki haƙuri Mama Hafiz, yanzu hutu nake buƙata. Tafi ki samu min abin da zan ci, wallahi yunwa ke damuna. Ya furuci cikin laushin murya saboda maganganunta na dab da sanya masa ciwon kai. Dole dabara lallaɓa ta ya zo masa. Ai da ka ɗauko daren naka ta wuce maka gajiyan, kuma ba mai saka na shiga cikin kicin da daren nan, wallahi salon ɗauko aljanu ka bar ni da wahala. Ai sai dai ita diyar bokan ta zo ta dafa maka abin da zaka ci, amma ba dai Nafisatu ba, jinin bare bare. Rantsa ido yana jan addu'ar samun nutsuwar zuciya saboda kada ta tunzura shin ya aikata abin da zai dame sa, musamman kalmar dadaro da ta ambata. Abban Hafiz, yau fa sai ka zaɓa ko ni ko diyar makwabta, domin na gaji da haƙuri akan cin kashin da ake yi min akan ta. Wallahi sai ka sanar min da haƙiƙanin alaƙar da ke tsakaninku. Fine, kina son sani ko? Ta furta cikin wata murya mai kaushi. Ta gaji ranta ya kai ƙololuwar ɓaci. Eh, iyali na ce. Me? Ban hanya in wuce ko in aikata abin da ba zai mana daɗi ba dukkaninmu. Faɗawa kujera ta jikinta na rawa saboda yadda ta hango komai na iya faruwa idan har bata kauce ba. Na shiga uku ni Nafisa ɗiyar boka ta gama min da mijina. Shi da ke rarrashi na idan na tubure masa irin haka, yau shi ne ya koma min horo. Allah ya isa tsakanina da ke Dija, wallahi sai na koya miki hankali. Sai na ɓata miki fuskar nan mai kama da ta aljanu, in ga ta inda zaki kuma ɗaukar hankalin mijina. Aikata hakan daidai yake da yanke alaƙar auren mu da ke har abada, sannan ko da habaici kika tozarta min Khadija, ban yafe miki ba. Yana ambata haka ya haye sama ranta kamar wuta. Yunwar ma da yake ji nemar ta ya rasa, sai buga zuciyarsa kawai take da ƙarfi. Hakika aurenki shine kaddara ta Nafisa, ya Allah ka bani ikon cinye jarabawan nan. Ka kuma yi min dacen samun mace ta gari mai kwantar min da hankali, ko da ba wacce ne nake burin mallaka ba ce. Hawaye ne masu ɗumi suka zubo masa, burin sa ya jiyo muryar Dija. Wannan dalilin ne yasa ya kira ta da lambar da bata san shi da shi ba. Tana ɗauka ya datse kiran. Abin mamaki yana jin sallamar cikin taushi ya samu kansa cikin nutsuwar ruhi. Hamdala ya tare da cigaba da ambatar sunan Allah Al-Gafuru. Haka yana zaune a saman kujera barci ya soma masa. Sai kawai gyara kwanciyarsa. Wannan kenan. To kira a salatu ya farkar da ni, na sauka a hankali, na ji mama ta riƙe ni da sauri, na kalle ta. Ta sakar man murmushi a hanzarce na koma jikinta na rungume ta kamkam ina dariyar murna. Uwata, Allah ya miki albarka mara iyaka. Allah ya inganta rayuwarki. Allah ya raba ki da ganin tijarar rayuwa gabas da yamma kudu da arewa. Amin ya rabbi mama nan. Tafi ki nafila idan kin sallaci subahi sai ki taimaka min in yi wanka. To mama nan. Ina da sallar a kwankwasa ƙofa na buɗe. Cikin jin faduwar gaba, baba ne tsaye fuskar nan kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Rusuna ne na gasar da shi ya amsa a daƙile, na mai da ƙofar na kulle. Na koma saman sallaya na cigaba da jan carbi, amma hankali na na kan su baba, wanda na fahimci mama bata so ganin sa ba domin yana ta kiran sunanta ta ki amsawa. Sai kamar mai nisan barci, alhalin ganin shi yasa ta koma kwanciya. Ke uwa ni tun jiya ba ta farka ba ne? Ta farka da yaushe? Tsakiyar dare. Allurar hutu suka sake mata komai. Magani dai suka bata, ina ga shine ya kuma saka ta nauyin barcin. Me suka ce na damunta? Hawan jini. Kin gani ba? Ai dama na sanar mata in dai tana tare da ke sai ta gamu da ciwon zuciya ba ma hawan jini ba. A'udhu billahi baba ni din. A'udhu billahi akan ki shegiya mai bakin jini gayyata. Tarin da mama ta sarke da shi ne yasa baba dakata da yi min tijara. A guje na hau gadon na kamo ta ina kiran sunanta bata amsa ba, amma ta daina tarin. Kallon baba ne ya zubgo min harara. Kwanta da ita ne na sauka na fice zuwa ɗakin likita, na fice zuwa kiran likita. Tare muka dawo da likitan tare da nurses guda biyu. Cewa suka yi ba su wuri muka fito ni da baba, sai zagi na yake zuwa can ya koma kan unkul. Ina an tayo masa zagi tamkar ba malamin ilimi ba. Allah wannan munafikin Alhaji Musin din yake kowa ƙara zan kai shi akan shigar min sabga iyali kai tsaye ba tare da neman izini na ba. Duk kuɗinsa idan na saka masa ido wallahi sai ya koma mai gyaran takalmi. Shi ma sai ya koma mai gyaran takalmi ya fi shi arziki. Mu zuba mu gani shege ka fasa, ba dai auren ke yake sanyi ba. Ni dai kai da juya gefe ina sauraron sa, hankali na ga halin da mama ke ciki.
Ban aune ba na ji an zabga min carbi a kai, na ƙwalla ihu. Wasu nasu suka taho wurin a guje wurin su. Ganin su yasa baba ya bar wurin tamkar ba shi ya aikata dukan ba. Ki haƙuri, mamanki za ta samu lafiya, kin ji? Motsa kai kawai dai domin ɗaukar su halin da mama ke ciki ne sanya ni ihu. Su suka kama ni na zauna saman bencin da baba ya tashi. Sai ba da baki suke muna a haka likita ya fito tare da nurses ya dube ni ya ce, "Ina babanki?" "Ya tafi ya dawo." "Okay, shiga, tana son ganin ki, amma ki kula kada ki yarda maganar ɓacin rai ta shiga tsakaninku saboda zuciyarta na dab da samun matsala." Shikenan, bakin baba zai tabbata. Tana son hira mai sanyi mai sanya nishaɗi, don haka ki kula sosai. Maganar likita ya dawo da ni tunanina. To, na amsa cikin rawar murya. Ina shiga mama ta ɗago min hannu, na isa da sauri na kama. Malam ya tafi ko? Eh. Kin sanarwa da Baba Umaru kuwa? A'a, maza kira min shi. To, na tafi in ɗauko wayar inda na barta jiya, babu ita. Ban same ta ba. Shiru na ina nazarin inda na jefa ta. Uwata, mama ta kira ni cikin wata murya mai kama da ta yara. Yara masu tsamin baki. Da hanzari na juyo ba tare da na amsa ba. Sai dai abin da na arba da shi ya kusa sanya zuciyata bugawa. Mama ce ke ɗago min hannu cikin son furta kalmar ba yanzu ba. Tamkar ba yanzu ta kira ni da muryar yara ba. Kallon yadda bakinta ya koma gefe nake jikina na rawa. Ga wani irin jijjiga da ta soma, ruwan kumfa na fitowa daga bakinta tamkar wacce ta ci guba. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da na ambata kenan da ƙarfi, ina mai nufar mama da wani irin ƙarfi. Na cakume ta ina zabga ihun kiran likita da murya na wacce ta soma dawowa hayyacinta daga dishewa. Nurses suka shigo a guje, wanda nake zaton dama suna hanyar zuwa ɗakin ne saboda muna da tazara da inda suke. Cikin dabara suka nasarar raba ni da jikin mama. Na juya musu baya ina wani irin kuka wanda nake jin zafin fitarsa cikin tsokar naman zuciyata. Mama, kada ki tafi ki bar ni, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. In kika tafi zan bi ki ne a binne mu tare. Wayyo Allah rayuwata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na zame ƙasa na zauna dirshan ina ci gaba da maimaita addu'o'in cikin ƙaraji. Sauka hannu na ji a saman kafaɗa na yasa na tsaya cak tare da kallon wanda ya dafa ni. Zuba likitan ido ne wanda ban san sanda ya shigo ba. Ki haƙuri duk mai rai. Ban gama jinsa ba wani sautin dim ya sauka cikin kunnuwa na, abin da ya haifar min toshewar su, kuma lokaci ɗaya idanuwa na suka daina ganin komai. Duhu ya mamaye su. Ji ne tamkar ina yawo a sararin samaniya. Zuwa can na ji kamar ana janyo ni zuwa ƙasa, al'amarin da ya sanya ni jin ina fusgar numfashi na da ƙyar. Daga nan haka ban kuma sanin me ke faruwa ba. To da misalin ƙarfe 5:15 Alhaji Musa ya fito zuwa masallaci kamar yadda ya saba, saboda shi mutum ne mai riko da addini. In ka ga jami'in sallar subahi ya kubce masa, to bai da lafiya ne ko ya fita ƙasar. Fitowarsa ya tuna da police da ya ɗauko gadin su Bintu. Wurin sa ya nufa suka gaisa tare da tabbatar masa da babu wanda ya dawo don yunƙurin shiga gida. Godiya ya musu suka jera zuwa masallaci saboda musulmai ne. Bayan an da sallah suka fito har cikin gidan ya musu jagora, suka ga abin da aka zo aka sata. Suka kuma duba ko ina ko za su samu shaida da zai sa su gano ɓarawon, amma ba su ga komai ba. Sallama su ya dawo cikin gidan ya samu su Fanta tsaitsaye cike da tsoron jin ɓarawo ya shigo suna bacci. Ku shirya ku kulle ko ina, ku dawo gida. Yan sanda za su ci gaba da saka ido a gidan daga nan har zuwa sadda masu gidan za su dawo. To uncle, suka amsa a tare. Ya fice cikin taku mai cike da nutsuwa yana shiga gidansa. Mota ya ɗauko ya nufi asibitin cike da burin son sanya Dija a idanunsa. Yana sanyo hancin motar cikin asibitin baba na fitowa. Honi ya masa dan ya tsaya su gaisa, amma yana kallon sa ya kau da kai gefe. Ya gaba tamkar zai kifa saboda sauri. Raka bayan baba da kallo ya cike da mamakin buɗaɗɗen hali na rashin fahimta irin nasa. Ikon Allah sai kallo, da alama taimako na son zama matsala. Ko jiya ba dan na kai zuciya nesa tare da tuna cewa nike neman haɗa zuri'a da shi ba, tabbas da mun raba abin kallo a bainar jama'a. Ya ambata cikin dafe gefen kansa da ke yi masa ciwo tun daren jiya. Ya jima zaune cikin motar kafin ya fito jikinsa a sake ya nufo ciki. Nurses ɗin da ya gani sun shige ɗakin mama, ɗakin da mama ke kwance, a guje sa shi ma ɗiba da gudu ya rufa masa baya. Sai dai kafin ya isa sun kulle ƙofar. Wayar DJ ya kira tana ta ringin bata ɗaga ba, ya sake kira a karo na biyu. Ya ji a kashe. Me ke faruwa? Fitowar likita daga ɗakin ya hanzarin shan gabansa. Dr. Jalal, me ke faruwa? Biyo na ofis yaya, dama kai zan kira yanzu. Sai da Dr. Jalal ya ɓace wa ganin sa sannan ya bi bayansa. Yaya Muhsin, yarinyar nan tana cikin wani hali domin ta shiga koma, farfaɗowar ta zai ɗauki ɗan lokaci saboda firgitan da ta yi da ganin halin da mamanta ke ciki. Jikin maman ya kuma tashi ne? Eh, dan hamari zaton rai yayi halin sa ma wanda ya kai Dr. Salim ambatawa Khadija mutuwarta, dalilin faɗawar ta doguwar suma kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Relax yaya, insha Allah ba za ta wuce sati ɗaya ba za ta farfaɗo. Dr. Jalal, damuwa ta mahaifiyarta ce.
Ka dai ga halin da take ciki, shin ya za ta koma idan ta samu labarin? Zan yi mata bayani yadda za ta fahimta, insha Allah abin da kake gudu ba zai taɓa faruwa ba. Allah ya so hakan. Amin. Ina ka ita Khadijatun? Tana nan a cikin ɗakin. A canja mata ɗaki, please. Hakan da ma za mun bar ta ne zuwa anjima. Doctor, a canja mata yanzu don Allah. Shikenan, bari in sanarwa da nurses su kai ta private room. Yauwa, na gode, doctor. Ba komai yaya, fatan mu dai su samu lafiya. Allah ya ba su lafiya. Amin. To Uncle Muhsin ne zaune gaban gadon ya tsira mata ido, hankalinsa ya nisa cikin tunani, san baya jin motsin buɗe ƙofa. Bai ji motsin buɗe ƙofa ba sai maganar sai ji. Yaya, tunani ba shine mafitar lamura ba, kai musu addu'a shine suka fi buƙata. Ajiyar zuciya sauke tare da miƙewa. Ya riƙo hannun Sa'ad. Na gode da tunatarwa, broda. Ba komai, magajin Abba. Murmushi yake tare da koma ya zauna inda ya tashi, ya ɗora hannunsa kan Nadija. Ya kalli inda Sa'ad yake tsaye. Broda, ka zamo shaida na akan ƙaunar da nake wa Nana Khadijatu, wallahi ina son ta. So mai tsafta wanda nake hasko kwanciyar hankali a cikinsa, domin ina fatar zaman ta a ƙarƙashina ya sanya gidana ya gyaru, wanda dangi za su cika min shi ta hanyar sada zumuntar da suka yanke saboda mugun halin Nafisat. Allah ya cika mana wannan burin. Amin. Yaya, abokina Dr. Jalal ya sanar min dalilin tashin ciwon mamanta. Guba aka shafa mata a lips, domin sun yi bincike sun gano hakan. Amma bai shiga bakinta ba. Ya ƙi sanar maka ne saboda yadda ya ga kana cikin damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya shigo ɗakin bayan Khadijatu? Ban sani ba kam. Zauna da ita, ina zuwa. Yana mata haka ya fice. Sa'ad ya raka shi da ido, daga bisani ya zauna ya kafe Dije da ido cike da tausayi. Siririn tsaki ya ja tare da miƙewa ya fito, ya kira nurse ta kula da ita. Abokina, ya kamata ku gano wanda ke son kashe matar can. Injiniya, lamarin a rikice yake. Kaga dai daga yarinyar nan sai babanta suka kasance a cikin ɗakin, kaga ba wanda za mu zarga a cikin su. Haka ne. Sannan matar kamar lamarinta da jinnu, don ko su za su iya haɗa wannan kaidin don su haɗa rigima domin a ɗora wani laifin, su kuma su koma gefe suna dariya. Eh, da wannan kuma dan a yadda aka kawo ta, alamomi ya nuna duk da hawan jini shi ma yana sanyawa faɗawa yanayi. Haka ne injiniya, kuma mai shirin zama likita. Be serious, malam. To yallaɓai, yanzu abin da za mu yi shine hana kowa ganin sai wanda aka yarda da shi, kuma tare da amintattun nurses wanda za su yi musu rakiya har zuwa sadda za su fito. Good job abokina, Allah ya ƙara fasaha. Amin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashe.